Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya a taƙaice. Ƙasar India ta zarta ƙasar Rasha wajen zama ƙasa na uku da ta fi yawan masu cutar coronavirus bayan da ta samu mutum 24,000 sabbin kamuwa a yau Litinin. Ƙaramin jakadar Amurka a Hong Kong da Macau, Handsome Smith, ya faɗi yau Litinin cewa Amurka na nazarin takunkumin da za ta ƙaƙaba wa China sanadiyar sabuwar dokar tsaro da take shirin ƙaiwatarwa a kan Hong Kong. A yau Litinin ake zaton mutum 40 ne suka rasa rayukansu a sanadiyar ruwan sama a tsibirin Kyushu da ke kudu maso yammacin Japan. Ƙasar Mexico kuma a safiyar yau Litinin ne wuta ta lalata wani jirgin sama da ake zargin na ɗauke da miyagun ƙwayoyi. A ƙasar Australia za a rufe iyakokin da ke tsakanin Victoria da South Wales, jihohi mafi girma a ƙasar, har sai abin da hali ya yiwu yayin da ƙasar ke ƙoƙarin shawo kan coronavirus.
This is unprecedented in Australia. That's why the decision of the New South Wales Government we've not seen anything like this.